بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 7 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuma yi da 3 watan 10 shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Fadilatu Sheikh Al-Ustaz Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan shine karatu na 10 a jeri na karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin fasali, karatu ne a fasali na biyu, a mabahasi na biyu, wanda malam ya buɗe da abin da ya shafi aljamu bainal ahadith alwarida fi nahyi an kitabati alhadith wal idhni fiha, wato jam'i, ƙoƙarin jam'i tsakanin hadisai da suka zo kan hani akan rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma izini akan rubuta waɗannan hadisai, wanda akwai hadisai da suka zo suna hani akai, akwai wanda kuma suka zo suna nuna an yi izini akan a rubuta. Shine malam yake so yayi jam'i tsakanin waɗannan hadisai ɗin, wanda ana iya kiran waɗannan hadisai a ce musu mukhtaliful hadis, wato a samu hadisi, wani hadisi ya zo zahirinsa kamar yana ta'arud da wani hadisi. To irin wannan sai a yi ƙoƙarin jami'i tsakaninsu idan ya yiwu. In ba a iya jami'i tsakaninsu ba, sai a rinjayar da wani akan wani. Idan an gane tarihi, sai a ɗauki ɗaya zama nasi, ɗayan kuma mansukh. Wanda a cikin karatun mun tsaya ne daidai inda malam yake cewa wa amruhu sallallahu alaihi wa sallama bi kitabatil kutub ila ummalihi wa umara'ihi. Wato nan malam yana ci gaba da kawo hujjoji da yake nuna cewa hadisai da suka yi hani akan rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da suka zo baya wanda suka yi izini da rubutawa, waɗanda su ne wanda magabata suka tafi a kai, tare da cewa su ma waɗancan ɗin sun inganta, amma akwai taujihi da malamai suka yi a kan waɗannan hadisan. Wato yayin da aka amintu da cewa babu wani abin da yake zai shiga cikin hadisai ko cikin Alkur'ani na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai izini da a rubuta hadisai, wanda haka ya sa an rubuta mu wasu. Malam ya kawo kamar huɗuba da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a ranar Fatu Makka. Wani ya tashi ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a rubuta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uktubu li Abi Shahin. To nan mun tsaya ne da inda yake cewa wa amruhu sallallahu alaihi wasallama bi kitabatil kutubi ila ummali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a rubuta wasu takardu, wasu hadisai zuwa ga wayanda suke shugabantar da su, ila ummalihi wa umara'i, wato gwamnoni da ya dora wasu garuruwa, wasu sarakuna da shugabanni, fi ma ya ta'allaku bi tadbiri shu'uni daula. Malai ya ce cikin abin da yake rataye da al'amuran da suka shafi tafiyar da al'amura na shugabanci na gari, wa bayanin ahkam, da kuma bayanai na hukunce-hukunce na shari'a, wa maƙadiri zakati, da gwargwadon abubuwan da ya kamata a karɓa na zakka, ka kitabihi fi sadaqat, kamar littafin da ya rubuta na sadaka, wato na abin da ya shafi zakka, wanda a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ciki ya rubuta musu abin da za a karɓa na zakka a cikin dabbobi, cewa fi kulli 40 shatan, fa idza balagat 120 fa fiha shatani. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka rubuta. Haka a cikin wa fi riqati rubu'ul ushur.
Haka cikin wafil ibili wa fi kulli khamsin khamsu shiya, ko haka fi fa idza balagat 25 fa fiha bintu makhat. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta musu cewa idan raƙumai suka kai guda 25, to za a fitar da bintu makhat, wato raƙuma mai shekara 1 mace. Idan kuma babu, in babu bintu makhat, sai a fitar da Ibnu labun, sai a fitar da Ibnu labun, a samu ɗan namiji wanda yake mai shekara 2, raƙumi namiji mai shekara 2. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta musu a wannan littafi ɗin, wanda littafin Anas bin Malik, sai na Bakar akwai lokacin da ya bashi wannan littafin. To haka littafin aka yi ta mudawalansa, daga nan ya shiga nan, daga nan ya shiga nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta, ba ana nufin shi ya ɗauki alƙalami ya rubuta ba, wato ya umarni aka rubuta. To shine nan malam yake bayani cewa waɗannan maqadiruz zakati duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta zuwa ga shugabanni waɗanda ya ɗora su shugabanci a wasu garuruwa, ya rubuta musu cewa ga abin da za su karɓa. Haka Mu'adh bin Jabal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma haka lokacin da zai tura shi zuwa Yaman ya bashi wannan, domin har yake ce masa wa fi kulli wa fil baqarati, ya ce fi kulli 30 tabi'an. Haka ya kawo cikin hatta na shanu duka ya kawo masa, ya rubuta masa, har yake ce masa wa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Wannan duka ya faɗa ne bayan ya ambata masa duka abubuwan da suka shafi zakka ɗin, abin da zai karɓa a ciki na zakka. Yace ka kitabi sallallahu alaihi wa sallama fi sadaqat alwarid fi hadithi Abdullah Ibn Umar. Yace haka kamar littafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka rubuta na zakka, wanda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, qala, yake cewa kataba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kitab as-sadaqa falam yukhrijuhu ila ummalihi hatta qubit. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai littafi da yasa aka rubuta na abin da ya shafi zakka, amma bai fitar da shi zuwa ga shugabanninsa ba har ya bar duniya. Fa amila bihi Abubakar hatta qubit. Sayyidina Abubakar da wannan yayi hukunci, shi ma a zamaninsa da wannan yayi aiki har ya bar duniya. Thumma amila bihi Umar hatta qubid alhadis. Haka shi ma Sayyidina Umar da wannan yayi aiki da shi lokacin khilafansa. Wa fi riwayatin an Zuhri qala, malai yake cewa ya zo a wata riwaya daga Imamu Zuhri yake cewa hadhihi nuskatu kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama alladhi katabahu fi sadaqa. Wannan ita ce kofi na littafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya rubuta akan zakka. Wa hiya inda ali Umar Ibn al-Khattab, wanda ga tana nan yanzu a wajen iyalan gidan Sayyidina Umar. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab yake cewa aqra'aniha Salim ibn Abdullah Ibn Umar, ya ce Salim dan Abdullahi dan Umar ya karanta mun wannan littafin, wato ya karantar da ni shi min Abdullahi ana min ibn Abdullahi Ibn Umar, فوعيتها على وجهها وهي التي انتسخ عمر بن عبد العزيز. Yace na haddace ta, na riƙe duk abin da suke ciki kamar yadda ya zo a ciki. Wa hiya allati intasakha Umar bin Abdul Aziz bin Abdullah bin Abdullah Ibn Umar, wacce ita ce wanda Umar bin Abdul Aziz shi ma ya kwafa daga Abdullahi dan Abdullahi dan Umar. Abdullahi bin Umar yana da ɗa mai sunan shi, wato sunan shi ya sa wa ɗansa shi Abdullahi, haka shi ma sunan ɗansa Abdullahi, kamar yadda yana da ɗa Salim, yana da Bilal, yana da kuma Abdullah, Abdullahi ibn Abdullahi Ibn Umar. Saboda kar wani ya gani ya ce da Allah an maimaita sunan sau biyu, to akwai irin wannan wanda ya sa wa ɗansa suna irin nashi. To yake cewa Umar bin Abdulaziz akwai lokacin da ya kwafi wannan nuska ɗin wacce take wajen Alu Umar, wato wanda tana na a gurin Abdullahi dan Abdullahi dan Umar.
Wa Salim bin Abdullahi bin Umar, da kuma Salim dan Abdullahi dan Umar. Wa dhakara al-hadis, ya ambaci wannan hadisin. Qala wa kadhalika kitabuhu sallallahu alaihi wa sallama fi sadaqat. Hakan nan kuma littafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka rubuta a wajen abin a babin da ya shafi zakka, tare da cewa nan ana ambatan as-sadaqat amma ana nufin zakka ne, domin sadaka ba abu ne da ake iyakancewa ba in abu ne na nafila, kowa zai ba da abin da yake Allah ya sauke masa ne abin da yake da shi. Amma yayin da ya kasance zakka abu ne wanda Allah ya wajabta a kan mutane, to sai aka yanke abin da mutum zai bayar, kuma bayan dukiyan ya kai wani mataki, haka kuma ya zama da cewa an samu shekara ya kewayo kan wannan dukiyar. Ku shi yasa ne duk magana da yake akan cewa sadaqat yana nufin azzakat. Saboda idan muka duba a babi na shari'a, duk wani abin da ya shafi kuɗi, to Allah subhanahu wataala ya yi tawallin wannan raba wannan abin da kanshi, bai bar abin a hannun mutane ba, saboda galiban mutane suna samun saɓani akan kuɗi. Shi yasa gado Allah subhanahu wataala shi ya raba gado, bai bari mutane su raba ba, saboda kar ma a raba wani ya ce an tawaye masa haƙƙi, ya ce an zalunce shi. Allah subhanahu wataala shi ya raba gado ga baki ɗaya. Haka zakka, Allah subhanahu wataala shi ya faɗi ga abin da za a bayar, ga waɗanda da a bawa, kar wani ya zo ya ce an ba wa wani an hana shi. Allah subhanahu wataala ya ambaci nau'ukan mutanen, bayan nan kuma ya ambaci abubuwan da za a fitar a cikin wannan zakka ɗin. To shi yasa duk wani abin da ya shafi irin wannan abuwab kaga na abin da ya shafi dukiya, to duka za ka samu ba wai an bar wannan abin a hannun mutane ba ne, mutane su yi abin da suka dama. Shi yasa nan malam ya kawo wadiyat da diya, abubuwa da suka shafi diya, su ma ba wai ko mutum zai baka diyan abin da ya so ba ne, shari'a sai da ta iyakance abin da zai bayar. Idan diya ne na rai, zai ba da raƙumai 100. Raƙumai 100n ma ba kawai zai je ya nemo raƙuman da ya ga dama ba, sai wanda shari'a ta ce kawo. Zai kawo guda masu shekara 3 guda 30, da masu shekara 4 guda 30, da masu ciki guda 40. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa 30 hiqqa wa 30 jaza'a wa 40 khalifa fi butuniha auladuha. Kenan ba kawai mutum zai je kawai ya nemo kawai kowane irin raƙumi ba ne, sai ka kawo waɗannan wanda su ne wanda Allah subhanahu wataala ya hukunta akan bayinsa. To haka abin da ya shafi sauran diyat, diya na abin da ya shafi rauni, duka akwai su. Akwai kuma abin da ya shafi kisas, duka wanda duk da dai kisasi shi ma da kusan abin da ya shafi diya duk kusan babi ɗaya ne, domin shi kisasi yana zuwa ne yayin da ya zama da cewa ba a karɓi diya ba, wato abu ne wanda kisasi ne akan mutum, domin asali shine alkisas ɗin, ka cire ma wani kunne, kai ma a cire maka kunne. To sai ya zama ba ka so a cire maka kunne, kuma shi ma wannan sai ya ce ya yadda kar a cire maka, amma za ka ba shi diya. To za ka ebo, za ka ba shi rabin diyar rai, za ka ba shi rabin diyar rai, saboda kunnuwanka guda biyu ne, to sai ya yanke maka ɗaya, to sai ya baka rabin diyar rai. Idan ya yanke maka duka biyu kuma sai ya baka cikakken diya. Yayin da ya haramta ya raba ka da abin da kuma Allah ya baka shi guda ɗaya, to zai baka cikakken diya ne. Misali mutum ya zo ya yanke maka harce, to zai baka diya ce kamila, cikakkiyar diya. Haka da sauran dai abubuwan da suka shafi gabbai na bawa, hannunsa ko ƙafafuwansa ko yatsunsa, da kuma wanda ya zo ya sabbaba haukacewan wani da hankalinsa ka zo ka sa shi ya hauka, wato ka taɓa ƙwaƙwalwan shi, to wannan za ka ba da cikakken diya ne. Tun zai ba da cikakken diya tun da ka raba shi da rayuwa, tun da bai san me yake ba, har ƙarshe ala haka zai ci gaba da rayuwa har ya bar duniya. To nan za ka ba da diya wacce take kamila. Amma wayannan yatsu, cikin kowane yatsa ɗaya asharatun min al-ibil, zai ba da raƙumai guda 10 kowace yatsa guda ɗaya, yatsa guda biyar guda 50.
Yatsa guda 10 raƙumai 100. In ya yanke mai hannu kuma gaba ɗaya raƙumai 50. Wannan haka yake babi na addiyat. Su ma haka ba wai kawai mutane za su zo kawai su ce ga abin da muke gani za mu bayar ba, sai dai akwai abin da shari'a ta yi musamaha a kai. Shine misali, ko da an ce diyan kaza ne, sai kai ka bijiro da abin da ya fi wannan ka bayar, shari'a ba za ta ƙi wannan ba. Misali, a kaddara diyan rai miliyan 100, sai aka ba da miliyan 100n ba su yadda ba, ba su yafe ba, su kawai a kashe. Sai ka ɗauko miliyan 150 ka bayar, sai suka ce sun yafe, za su karɓi diya. To babu, shari'a ya yadda da wannan, tunda sun yadda cewa za su karɓi wannan, domin dama asali abin da ya shafi diya ko kisa haƙƙi ne na waliyan wanda aka kashe, haƙƙi ne na waliyan wanda aka kashe. Su ma ba wai suna nufin sun sayar da ɗan uwansu ba ne. Yawa, in ka yi wannan shikenan ka kuɓuta daga abin da ya shafi waliyansa, babu kuma wanda zai zo daga baya ya zo yana musguna masa a su waliyansa ɗin. Yanzu al'amarinsa ya ƙare kuma tsakaninsa da mahaliccinsa da kuma shi wanda aka kashe ɗin. Mahalicci shi Allah subhanahu wataala, za ka yi azumi 60 a jere, sai kuma shi wanda aka kashe shi ranar tashin kiyama za ku zo ku yi naku hisabin tsakaninku da shi. Saboda haka wannan hukuk shi yasa alkali in an kawo mutum gaban alkali, alkali ba zai yanke hukunci kawai ya ce a wannan kaza za a masa ba, su za su faɗa. In sun yafe shi kenan, in sun ce diya shi kenan, in sun yafe ba diya ba kisa shi kenan, duk nasu ne, su suke da daman wannan. To in kuma za a ba da diya, to ga abin da za a bayar wanda shari'a ta ambaci abin da za a bayar. Haka shi yasa mu duba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata da ta karya haƙorin wata da ake cewa Rubayya, ‘yar uwan Anas bin Nadr, wacce kaman gwaggon Anas bin Malik ne, ta karya haƙorin wata. A lokacin aka bijiro da diya suka ƙi karɓa, aka ƙara wani abu ma akan wannan abin da yake yafi diyan, duka suka ƙi karɓa. A lokacin Anas bin Nadr yake cewa, ya Rasulullah, a tuksaru thaniyatul Rubai', yanzu za a karya haƙorin Rubai'? Ya ce na'am. Ya ce wallahi ya Rasulullah la tuksaru thaniyatuha. Ce manzo Allah, wallahi ba za a karya haƙorinta ba. Ya ce ya Anas, kitabullahi alqisas. Ya ce ya kai Anas, abinda Allah ya hukunta kina, abinda Allah ya rubuta. Wasinna bisinni wal juruha qisas. Saboda haka abinda Allah ya rubuta kenan a kanta. Yace wallazi ba'athaka bil haqqi la tuksaru thaniyatuha. Ya sake rantsuwa da yawan nan, sai mutanen kuma ya suka yadda suka yafe, ba diyan babu kuma qisas, duk sun yafe. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min ibadillahi man law aqsama ala Allahi la barra. Haka da sauran dai abin da ya shafi babi na diya. Babi na diya yana da faɗi sosai. Akwai diyan yaro wanda aka kashe shi, wanda yake cikin mahaifiyarsa, wanda aka kashe shi, wanda an hura masa rai amma aka kashe shi, to diyansa bai kai diyan wanda ya fito duniya ba. Diyansa gurratu abdin aw walida, gurratu abdin aw walida. Zai ba za a ba da diyan bawa fari ko baiwa fara, domin bawa fari ya fi kima akan bawa baki. To shine diyan wanda ya kashe wani wanda yake cikin mahaifiyarsa, yaro yana cikin mahaifiyarsa ya kashe shi, kuma bayan lokacin an hura rai, to wannan shine diyan da za a bayar, da sauran abubuwa na diya. Almuhim dai mu fahimci cewa duka wannan abu ne wanda yake shari'a ita ta zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya umarni da wannan. Yace wal fara'id, da kuma abin da ya shafi gado, yace ila amilihi bil Yaman, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta zuwa ga gwamnansa wanda yake Yemen, Amr bin Hazm al-Ansari, wanda shine Amr ibn Hazm al-Ansari radiyallahu anhu. Yace wa huwa kama yaqulu Ibn Abdul Barr, yace maganan haka yake kamar yadda Ibn Abdul Barr yake cewa kitabun mashhurun inda ahli siyar. Yace littafi ne wanda yake shahararre, Ya shahara sosai littafin, an san shi a wajen malamai na tarihi da sira. Ma'rufun ma fihi inda ahli ilmi, da abin da yake cikin sa sananne ne, abin da aka rubuta mashi Amru ibn Hazm. Ma'rifatun tastaghni bi shuhratiha anil isnad, wanda sanin da aka yi ma wannan littafin ya wadatu da a ce ka nemi isnadin abin da yake zai kai wai zuwa ga shi wannan wanda Annabi sallallahu alaihi ya rubuta masa, wato shi Amr bin Hazm. Li'annahu ashbaha tawatur, saboda yana kama da kama abin ya zama mutawatir ne, an san shi sosai, ya shahara. Fi maji'ihi litanaqqin nasi lahu bil qabuli wal ma'rifa, ta yanda ya zo abin, ta yanda mutane sun karɓe wannan abin ta hanyoyi da yawa kuma sun san shi. Sai ya zama da cewa in kana faɗan cewa kana magana akan wannan littafi da aka rubuta mai shi Amr bin Hazm, to babu wani wanda zai ce ba mu isnadin sa, saboda abu ne wanda yake ya shahara. Malai yake cewa min zalika ma saha an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu an. Yace daga cikin wannan misalai akan irin wannan akwai abin da ya inganta daga Abdullahi dan Amr dan As. Qala, yake cewa kuntu aktuba kulla shay'in asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam uridu hifdhahu. Yace na kasance ina rubuta dukkan abin da nake ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda nake so na ga na haddace shi. Yace fa nahatni quraishun, sai quraishawa suka hana shi. Wa qalu ataktubu kulla shay'in tasma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Suka ce yanzu za ka ringa rubuta dukkan abin da kake ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basharun, suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne, ya takallamu fil ghadabi war rida, yana magana cikin fushi da kuma cikin annashawa. Wato kenan suna nuna cewa ai idan yana magana cikin fushi tana yi ya san wani lokaci bai san ma me ya faɗa ba, kamar yadda ɗan adam yake. Ɗan adam yawanci idan ya yi fushi wani lokaci zai faɗi wasu maganganu, daga baya zai yi ta nadama, ina ma da ma bai faɗe su ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum idan irin wannan abin ya faru da shi ya ringa ta'awudh billahi minash shaitanir rajim. Lokacin da ya ga wani mutumi suna faɗa da wani, yana ta zaginsa, yana ta faɗan munanan kalmomi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la'alamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Yace na san wata kalma da zai ambace ta yanzu da abin da yake ji da shi nan da ya tafi. Yace da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da duk wannan abin da yake ji, wannan zage-zage da yake, da duka ya tafi. Saboda haka a nan sai suka faɗa ma Abdullahi dan Amru dan As wannan magana, suka ce kar ka ringa rubuta maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, yana magana cikin fushi da kuma hali na nutsuwa da annashuwa. Yace fa amsaktu anil kitab, sai na kame na bar rubutawa. Fa zakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ya ce sai na ambatawa Annabi sallallahu alaihi wasallam hakan. Fa auma bi isba'ihi ila fihi, sai nuni da yatsansa zuwa bakinsa. Faƙala, sai yake cewa uktub, ya ce ka rubuta dukkan abin da yake fita daga bakina. Fawallazi nafsi biyadi ma ya khuruju minhu illa haqqun. Yace ya rantse, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba abin da ya fito daga wannan bakin sai gaskiya. Kina Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Irin wannan abin da su Qurayshawa suke faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kare shi, ya katangance shi daga wannan, domin duka daga shedan ne. Shedan kuma bai da iko akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na yi masa wasa da hankali wajen sanya shi irin ya shiga irin wa'annan yanayi din. Yace wa min zalika ma sahha an Abi Huraira, ya ce daga cikin wannan akwai abin da ya inganta, hadisi da ya inganta daga Abu Huraira radiyallahu anhu annahu qala ma min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam ahadun akthara hadithan anhu minni. Yace duk cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai ni yawan hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa ma kana min Abdullah bin Amr, Sai dai abin da ya kasance na Abdullahi dan Amru dan As, fa innahu kana yaktubu wala aktub, saboda ya kasance yana rubutu, ni kuma ba na yi. Kenan rubutu da yake sai nuna ya fi Abu Huraira yawan hadisai, amma shi kuma Abu Huraira ya fi shi yawan hadda na hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Abdullahi dan Amru dan As rubutawa yake yi ga baki ɗaya. Wa min zalika ma sahha an Abi Tufail, ya ce daga cikin wannan akwai abin da ya inganta daga Abu Tufail, qala, yake cewa su ila Ali bin Abi Talib, wanda wannan Abu Tufail shine Amir ibn Wathila, wanda akhiru sahabati mautan, wanda shine ya rasu na ƙarshe daga cikin sahabbai, babu wanda ya rayu cikin sahabbai bayan shi. Sunansa Amir ibn Wathila, wanda ya rasu hijira da shekara 100 ko 110, kamar yadda dai bisa saɓani na malamai, wasu ce shekara 100, hijira da shekara 100, wasu ce 110. Ƙala, yake cewa su ila Aliyu bin Abi Talib radiyallahu an, ya ce an tambayi Aliyu dan Abi Talib, akhassakum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi shay'in, shin akwai wani abu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya keɓance ku da shi? Wato shi Abu Tufail yake tambayan Aliyu bin Abi Talib, shin akwai wani abu ne wanda yake gurinku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ku da shi wanda bai ba wa kowa ba? A lokacin faƙala, yake cewa ma khassana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi shay'in lam ya'umma bihi an-nas kafatan. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama bai keɓance mu da wani abu wanda bai ba wa mutane ga baki ɗaya, wato wanda bai gama mutane ga baki ɗaya ba, wato duk abin da ya ba mu shine abin da aka ba wa mutane baki ɗaya. Illa ma kana fi qirabi sayfi hadha, ya ce sai dai abin da yake cikin rigan wannan takwabin nawa. Qala fa akhraja sahifatan maktubun fiha, ya fito da wata takadda, takaddan ga abin da ke rubuce a ciki: la'ana Allahu man dhabaha li ghairillah, Allah ya tsine mu wanda ya yanka domin wani Allah. Wa la'ana Allahu man saraka manar al-ardi, Allah ya tsine mu wanda ya canja alamomi na ƙasa. Wato alamomi na ƙasa da ake nufi shine wanda zai janyo haƙƙin wani ya shiga cikin na wani. Misali, a samu an raba filaye na wasu, sai ka zo ka kawar da wannan ta yadda filin wannan zai shiga cikin na wannan, har ya kai ma su shiga cikin wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan duk wanda ya ci filin dan uwansa ko da da shibir ne, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tuwiqahu min yawm alqiyamati min sab'i aradin. To wannan shine abin da ake nufi a hadisin, ba wai a zo da yi hanya ko za a yi titi a kawar da wani dutse a wani guri, ko a kawar da wani gida, ko a kawar da wata bishiya, ba wannan ake nufi ba. Abin da malamai suka ce abin da ake nufi shine saboda a kawar da duk wayannan shubuhohin, suka ce shine wanda zai janyo a zalunci wani, zaluntan ta yadda za a bauce filin wani ko a yanke filin wani a bawa wani, saboda filaye suna da iyaka, kowa filinsa yana da iyaka. To irin wayannan iyakan su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a kansu. Yace wa la'ana Allahu man la'ana walidahu, Allah ya tsine mu wanda ya tsine wa mahaifinsa. Wa la'ana Allahu man awa muhdithan, Allah ya tsine wa wanda ya taimaki dan bid'a. Duk mai taimakon dan bid'a Allah ya tsine masa. Ba ma kenan ina kuma ga shi dan bid'a, domin duk wanda ya taimaki dan bid'a wajen yada bid'o'insa, to shi ma zai zama zai ɗauki irin laifi irin nashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ba'dahu. Duk wanda ya sunnanta ya kawo wani abu sabo a cikin addini wanda baya daga cikin wannan addinin, ko ya sa wani abu wanda aka samu ta'adi ne, barna ne, da an taɓa yin sa a baya sai ya zo ya dawo da shi, ko kuma a cikin musulunci akwai abu wanda yake ake yi mai kyau sai mutane suka manta, Suka manta da shi, wani sai ya zo ya farfado da wannan abun ya jaddada shi. Domin nan ba ana nufin mutum ya kawo sabon abu a cikin addini ba, domin ta wannan hadisin ne wasu 'yan bidi'a suke shigowa su ce ai bidi'a ma akwai bidi'a hasana, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana. To ba yana nufin mutum ya kawo sabon abu ba ne, mutum ya zo ya sabanta wani abu ne wanda da abin an manta shi. Domin ko a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya faɗi hadisin, mutum yana ya duba sabab ɗin. Sabab ɗin ya ga wasu mutane da suka zo masallacinsa a lokacin, ya gansu cikin talauci, sai kira cikin sahabbansa cewa a taimaka musu. A lokacin kowa ya ringa kawo, wani ya tashi ya je ebo wasu dabino wanda a lokacin yana kawowa, wani can shi ma aka ya tashi ebo, wani ya tashi ebo, aka tara tufafi ne ga abinci. A lokacin wani sahabi yake cewa ya ga fuskan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sheki yake, Annabi yana farin ciki da abin da suka yi. Kenan wannan shi da ya tashi ya fara yin, sai suka yi koyi da shi. To abin da ya sai aka yi koyi da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin. Amma ba wai mutum ya kirkiro wani sabon abu ba, sadaka ba sabon abu ba ne. Abin da ya tashi je yayi, ya sanya wasu, ya encouraging wasu ne, su ma haka suka tashi suka je suka yi irin abin da yi. To saboda haka a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsine wa duk wanda ya taimaki dan bid'a. Mutum ka taimaki mutum akan wani barna, to tabbas irin laifin da ya ɗauka ha kai ma zaka zama kana da irin wannan. Shi yasa mu duba Hamana. Hamana ba shine Fir'auna ba, Fir'auna shine sarki, amma kuma Hamana da ya kasance Fir'auna bayi da wani wanda yake taimakonsa akan abin da yake, duk abin da Fir'auna yake Hamana ne yake ɗora shi akai. Shi yasa Allah ya yawaita ambatan shi Hamana din saboda ta'adin da yi. Shi yasa Hamana sai ya zama da cewa Allah subhanahu wataala ya aika Annabi Musa ne kaman zuwa wajen Fir'auna da Hamana da Qaruna. Shi yasa Allah ya haɗa su waje guda ɗaya ambace su. Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. Sai Allah ya haɗa su ya ambace su waje guda, saboda shi Hamana ba kawai bin Fir'auna yake ba, ta'adinsa ma yana iya zama yafi na Fir'auna, saboda shi ne mai ingiza shi, shi yake sa shi duk ta'adin da yake a gwamnatinsa. Yake cewa wa hadhihi ba'd ash-shawahid addalla ala idhni an-nabi sallallahu alaihi wa sallama li ashabihi bi kitabati sunnatihi. Yace wannan kaɗan ne daga cikin wasu dalilai waɗanda suke nuni akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da izini masahabbansa da su rubuta sunnarsa, wa ibahatihi dhalik, kuma ya halatta musu hakan, mimma yu'akkidu naskun nahyi alwarid. Malai ya ce wanda wannan yana tabbatar da cewa an shafe hukuncin wancan hadisai da suka yi hani akan rubutu din. Wa ala kulli hal, malai ya ce duk da haka faqadin aqada al-ijma' ba'da al-khilaf ala jawazi kitabati sunna. Yace ijma'i na malamai ya kullu bayan da sun saba akan halaccin rubuta sunna. Bal la yab'udu al-qawl bi wujubiha ala man yakhsha an-nisyan. Mana ya ce bari ma idan ka ce ma wajibi ne akan wanda yake jin tsoron mantuwa, baka yi kuskure ba. Yace mimman ya ta'ayyanu alaihi tabligh al-ilm, wanda ya zama wajibi a kansa ya isar da ilimi, wato kaman wanda yake malami malami ne amma kuma ba zai iya haddace abubuwa ba, to babu laifi ya rubuta. Shi yasa hatta ko cikin malaman hadisi akwai wanda suke haddace hadisansu, akwai wanda kuma suke rubutawa, akwai kuma wanda yake haɗa duka biyun, ya haddace kuma ya rubuta. To idan mutum yana jin tsoron manta abu, to babu laifi, kusan ma wajibi ne a kansa ya rubuta, saboda kar ya manta abin da ya zo, abin da ya koya daga wajen malaminsa. Shi yasa za mu ga magabatanmu na ƙwarai, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbansa, haka su ma wanda suka biyo bayansu. Mu duba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wani zai zo ya tambaye shi ya ce rubuta masa wani abu kaza a babin kaza, ba zai zo kawai ya yi masa mujarradin tambaya ba, domin in tambaya ya masa ya bashi amsa yana iya mantawa, amma sai ya ce yana neman a rubuta masa wani abu saboda yana jin tsoro kar ya manta. Malai yake cewa wa mimman naqala al-ijma' ala jawazi kitabati sunna Mala yake cewa daga cikin waɗanda suka naƙalto ijma'i na malamai akan halaccin rubuta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa zawalil khilafi, da kuma kawar da kawuwan wannan saɓani tsakaninsu, ya ce Alqadi Iyad, Imam Alqadi Iyad a cikin littafinsa na Ikmal al-Mu'lim, wanda ya kawo a cikin wannan littafin Ikmal al-Mu'lim cewa malamai sun yi ijma'i akan halaccin rubuta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Ibn Salah a cikin littafinsa na Ulumul Hadith, ko kuma wacce tafi shahara da Muqaddima na Ibn Salah, wanda ya kawo a ciki cewa malamai sun yi ijma'i akan halaccin rubuta sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wan Nawawi, da Imamun Nawawi a cikin littafinsa na Al-Minhaj, wanda yake sharhi na Sahih Muslim, wannan a cikin littafin ya kawo ijma'i na malamai akan halaccin rubuta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Dhahabi, da Imamu Dhahabi a cikin littafinsa na Siyar A'lamin Nubala. Wal Iraqi, da Imam al-Iraqi shi ma a cikin littafinsa na Alfiya na hadisi da ya wallafa. Haka da kuma Imam Sakhawi a cikin littafinsa na Fathul Mughith, wanda Fathul Mughith sharhi ne na Alfiya na Iraqi. To a cikin littafin Imam Sakhawi ya ambace ijma'i na malamai akan halaccin rubuta sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duka wannan littafai da malam ya ambace su littafi ne masu muhimmanci, musamman ga ɗalibin ilimi. Yana da kyau ɗalibin ilimi ya mallake su idan yana da hali. Littafi na Alqadi Iyad, Ikmal al-Mu'lim, da Muqaddima ta Ibn Salah, da kuma Al-Minhaj na Imam an-Nawawi, sharhi na Sahih Muslim. Saboda littafi ne wanda so da yawa hatta Ibn Hajar yana yawan nakali daga littafin a sharhinsa ne na Sahih Bukhari, yana yawan nakali daga wannan littafi na Imam Nawawi, da kuma yawanci wanda suka yi sharhin littafan hadisi bayan Imam Nawawi suna yawan komawa zuwa ga Al-Minhaj. Da cewa Imam Nawawi bai wasa'a ba sosai, bai faɗaɗa wajen sharhin ba, amma kuma abubuwan da yake faɗa abubuwa ne wanda suke masu fa'ida sosai. Shi yasa yana daga cikin abubuwa da yawa da ya yi miza da shi sosai wajen sharhi na Sahih Muslim. Haka Siyar A'lamin Nubala littafi ne mai mahimmanci sosai, littafi ne a babin sira, da kuma Alfiya na Iraqi shi ma akan abin da ya shafi ilimin hadisi, da kuma shi Fathul Mughith, wanda in kana da Alfiya na Iraqi to yana da kyau zama kana da Fathul Mughith ne, saboda ya zama sharhi na waɗannan alfiya, wayannan baituka da suke cikin Alfiya na Imamul Iraqi, wanda littafin yana nan cikin bolun 5 wanda Imam Sakhawi yayi, wanda ya kuma laqad ahsana wa ajada wa afada. Domin gaskiya babu wanda ya sharhin littafin Alfiya na Iraqi kamar shi na Imam Sakhawi, wanda duka wayannan malaman idan ka duba wato sun tasirantu ne daga malaman da suka yi karatu a gurinsu. Saboda wato malamai suke cewa wani lokaci in kana so ka gane girman malami to ka duba malamin da ya yi karatu a gabansa. Yanzu ana magana su Imam Abu Dawud, sai a ce maka mafi wanda ya fi shahara cikin malamansa shine Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. Haka shi ma Imam Sakhawi, Ibn Hajar malaminsa ne, yana daga cikin ashharu talamif na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Mala ya ce wa gairihim, da wasu cikin magabata wanda suka yi bayani akan halacci na rubuta sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ma sun kai ga ma wajibci, cewa wajibi ne a rubuta wannan sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman lokacin da zamani ya fara nisa, sai aka fara tunanin kar su ma hadisan kamar yadda aka ji tsoro akan Alkur'ani, kar su ma su tafi. Idan ya zama da cewa haddacewa kawai ake yi, to waɗanda suke masu haddacewan suna mutuwa. Idan suka mutu kuma za a zo a nemi hadisan a rasa su. Shi yasa a lokacin khilafa na Umar bin Abdulaziz, a lokacin ya umarci Imam Zuhuri da a rubuta a dawwana hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So da Imam Zuhri yana ɗaya daga cikin waɗanda suka san mafiya yawan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Domin malamai suke cewa zai wuya ka faɗi wani hadisi wanda bai sani ba, amma kuma ba duka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani ba. Shi ma haka wani ya taɓa tambayin shi, ya ce masa wani hadisi ya karanta a gurin Imam Zuhri yana gurin, sai ya ce masa wannan ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Ya ce duka hadisan Annabi ne ka sani? Ya ce a yawa. Ya ce bai san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ba, amma dai wanda ya kawo ɗin ba hadisi ba ne. Ya faɗa masa, ya ce ka san rabi? Ya ce to ban san rabi ba. Ya ce to ka san 1/3? Ya ce arju. Eh, to saboda haka irin wayannan ba ana nufin idan malami bai san hadisi ba ba hadisi ba ne, ba ana nufin ya san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya ba ne. Dan babu cikin magabata wanda zai yi wannan da'awa makansa, ya ce duk hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam na duniya ya ce duka ya san su, amma kuma zai wuya kuma ka faɗi hadisin da bai sani ba kuma. Shi yasa su ba za su yi da'awan isti'abi na hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya ba. Insha Allah nan za mu dakata, karatu na gaba za mu ci gaba da kan al-mabhathu thalith, manhaju sahabati fi talaqqi sunnati wa riwayatiha. Abu da muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa, abun da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Malam, wajen a ƙarshen wannan hadisi da la'ana Allahu man awa muhaddithan,
Eh.
masu kamar mu teloli ana kawo ɗinkuna kamar na maulidi.
Mm. Mm.
Na farko kenan, sa'an nan kuma wanda ake ɗan zaune da su hakan nan suna yin girki musamman wajen maulidin ya su kawo, ya hukuncin ɗinkin da kuma shi cin abincin?
Mm. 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 A wannan dan wani ya kawo maka ɗinki wanda la'alla zai sa wannan kayan ne wajen maulidi, wannan ɗinki daban, abin da zai je ya aikata daban. Saboda haka dan ka sayar masa da wannan ko ka ɗinka masa wannan kayan, ba yana nuna cewa ka taimake shi wajen aikata wannan abun ba. Yawa, saboda kawai dai iyaka ka dai ɗinka masa ne kawai kayan da zai je ya sa a wannan gurin nashi. To sawa'an kayi sawa'an baka yi ma dai shi zai je ya yi ko ba kayan ma. Kuma rashin yi ɗin ba shine zai hana shi yin wannan abun ba. Kamar wanda ya zo ya sayi shanu ne ma wasu, wanda kuma da Allah ko na yan Christmas ne ma za a yanka shanu, sai wani ya zo ya same ka yana so ya saya, kamar ko gwamna ko wani hakan nan, yana so ya sayi shanu ya ba wa wasu wayanda suke ba musulmai ba. To kai bara ka ce bari na binciko gwamna me zai yi da wannan shanu, saboda haka sai na binciko. Ba ruwanka da wannan, kun yi ciniki da shi ya saya shikenan, ka riga ka sayar masa. Wannan kuma abin da zai je ya yi na ba wasu, wannan kuma hukuncinsa wannan daban. Na'am, kai dai iyaka dai ɗinkin da za ka yi na kayan kar ya zama ɗinkin ya saba ma shari'a. Misali in mata ne kar ka musu ɗinkin da yake nuna al'aura misali, wannan kuma a nan ne haramci zai shigo ciki. Ɗinkin kar ya zama shi nau'in abin da kake yi ɗin ya zama akwai haramun ya shiga cikinsa. Saboda yau akwai abubuwa da yawa wanda mutane suke aikatawa wanda wasu abubuwan haramun ne, amma kuma mutane suna cin abinci ta wannan hanya, wanda shi ma da kansa ya san cewa haramun ne saboda shi baya yi wa kansa. Yanzu misali wanda za ka samu suna sayar da mai ko wasu abu na bleaching da sauran, za ka samu musulmai suna sayarwa, suna sayar da shi kuma sun san haramun ne. To kuma irin wannan duk abin da ka sani cewa sai da shi haramun ne, to haramun ne ka ci kuɗinsa. Bai halatta mutum ya ringa sai da irin wayannan ba, saboda sai da su taimakawa ne wajen aikata barna, aikata sabo. Saboda su masu yi din ba za su yi ba sai sun samu. To sai ka zo kuma ka sayar musu, kana supplying ɗin kaya wanda suke na haramun, ka sani cewa haramun ne. To irin wannan abin da ya kamata mutum duka ya bari. Haka sigari, ka zo ka so sigari kana sayarwa, ko kai ba za ka sha ba, haramun ne ka zama kana tijara, kana kasuwanci na sai da waɗannan abubuwan. Saboda wani zai ce maka in fa muka cire wannan abun shikenan riba fa kuɗi ba, zai ce akwai kuɗi, ana samun riba fa sosai. To mutum kar ya duba wannan abu na haramun ya shiga cikin dukiya, ɗebe albarkan dukiyan yake. Shi yasa mutum ya takaita kan abu wanda yake na halal, shine abin da ya fi.
Na'am.
Na gaba, kamar girki da suke kawowa, kamar girki da suke kawowa don.
Wa alaikum assalam. Ne wannan kuma abin da ya shafi ibadunsu da suke yi, wannan girki da suke yi, hukuncinsa ɗaya da na Kirsimeti. Yawwa. Hukuncinsu ɗaya. Su yanka wani dabba su kawo maka, kaman Kirista ne su yanka dabba su kawo ma. Yawa, saboda sun yi yanka ba don Allah ba. Yawa, kamar yadda mun karanta na cewa la'anallahu man dhabaha li ghairillah. Yankan da suka yi, sun yi yanka ne saboda wani wanda yake a shari'ance sun ɗauke shi a matsayin ibada ne. To kuma duk wani yanka da zaka ɗauke shi a matsayin ibada ya zama yana da asali. Amma mutum ka yanka dabba min babi ikrami dhaif, wannan ba laifi ba ne. Yawa, ka yanka wani, ka yanka kaji ko ka yanka rago, tunkiya saboda ka karrama baƙo. Wannan karrama baƙo addini ne. Ana son ka karrama shi ta kowane hanya da wanda zai zaka faranta masa rai. Yawa, amma ka yanka dabba saboda maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai a ce ina hukuncinsa a shari'a. To wannan yana buƙatan dalili. To shi yasa duk wannan bai halatta mutum, hukuncinsu ɗaya da saboda duk dama ibadan iri ɗaya ne. Yawa, wannan maulidi ne, wancan ma maulidi ne, dukkansu kuma dukkansu cikin littafan babu wanda aka ambata ko ɗaya. Shi yasa ita bid'a ba wai kawai ana kiranta da bid'a ba ne a wajen musulmai, hatta Kirista su ma suna da, wato akwai abin da suke na addini, akwai abin da kuma suke na bid'a. Hatta mushrikan Makka suna bid'o'i, suna bid'a a cikin addininsu na shirka din su ma, domin akwai abubuwan da suke shar'anta ma kansu. Misali, a cikin addinin shirka da suke yi suna aikin hajji, amma dawafin da suke yi tsirara suke yi. Wa ya ce su yi wannan? Babu. Su ma kenan 'yan bid'a ne a cikin shirkan sun da suke yi din. To shi yasa bidiyoyi ko duk wanda suke da addini za ga duk ba abin da yake littafin nasu, bayan nan sun kawo kuma abubuwa da yawa na bidiyoyi a ciki. To yan Kirista sun yi bid'a, su ma wayannan sun yi bid'a, saboda haka hukuncin abincin su duk ɗaya. Na'am. Wa alaikum assalam.
Akwai wasu malamai da suke ba da fatawar cewa da abincin Kirsimeti da abincin da Allah ya ce mu ci na yankansu na yau da gobe, suka ba da fatawar wai duk ɗaya ne.
A wannan maganan kuskure ne. Yawa, abin da suka yi saboda ibadansu, saboda wani abu na ibada wanda wato yana da kyau mutum ya fahimci wani abu a babin yanka. Babin yanka, ko mutum musulmi ne ya yi yanka da Allah yake cewa ma uhilla bihi li ghairillah, kawai duk abin da aka yi shi da wata niyya ba dan Allah ba, to wannan bai halatta ka ci shi ba, sawa'an musulmi ne yayi ko wanda ba musulmi ba. Saboda haka su ma Kirista da suka yi yankan ba dan Allah suka yi ba, saboda haka bai halatta ka ci ba. Haka in musulmi ya zo ya yi yanka ba dan Allah ba, ko bai ambaci sunan Allah ba, to bai halatta ka ci ba. Musulmi ya yanka bai ambaci sunan Allah ba a yankan, bai halatta ka ci ba. Haka shi ma Kirista ya yanka bai ambaci sunan Allah, bai halatta ka ci ba. To shi yasa babu wani maganan ka bambance cewa ko ka ce ka haɗa shi, ai Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Wannan akan idan suka yi yanka ne akan abin da shari'an su ya yarda da shi, saboda shari'an ba bambanci da shari'ar musulunci da shari'an Injila ko Attaura akan abin da ya shafi yanka duk ɗaya ne. Idan suka yi yanka akan abin da shari'an su ya zo da shi, ya halatta ka ci. To amma suka yi yanka akan abin da ba shari'an su ya zo da shi ba, shari'an bai yarda da shi ba, bai halatta ka ci ba. Haka shi ma musulmi in ya yanka akan abin da yake shari'a bai yarda da shi ba, bai halatta ka ci ba. To ƙoƙarin bambanta tsakanin ko a haɗa tsakanin wancan cewa ya halatta mu ci abincin da suka yi ko yankan da suka yi ko me, a haɗa shi da wannan ƙoƙarin haɗa abin da suke rarrabe ne, ba ɗaya ba ne. Yawa, wannan sun yi saboda ibada ne. Yawa, kamar yadda su ma masu maulidi ko 'yan Shi'a da suke yin wani yanka saboda wasu abubuwa, duk wanda zai yanka saboda wani abu ba dan Allah ba, to bai halatta ka ci wannan ba. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.